Allah ya saka da alkhairi. Allah ya zama da wata ya ƙara mana zuriya albarka. Wannan wa'azi ne mai tsada ƙwarai da gaske da kuma ta wasu tamkar dai ka ce ba mu taɓa jin irin wannan sako haka za ka ji zuciyarka. Ina fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin masu uwa da wannan faɗakarwa da muka samu. Allah ya saka mana da alkhairi. Bayan haka akwai tambayoyi a hannun na yanzu haka. Sannan kuma da dukkanin wanda yake da tambaya, akwai takardu da suke yawa a hannun agaji, za su iya rubuta tambayar su. Gobe insha Allah sai ma da ruwa wanda Allah ya iya ganin wasu da yake da lokaci. Allah ya saka.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وسلم. بعد. Wannan mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum. Malam, tsohuwa ko tsohuwa ce, ta sha kara 150. Haka ne? Ha? Shekara ta shekara 150. Ta tsufa ba ta iya yin azumi. To malam, za a yi rama mata da ranta ko kuma sai ta rasu, ko kuma a ciyar mata da azumin? Dan Allah malam, muna neman sani akan haka. Wannan la shakka ayan Alƙur'ani man fassara Abdullah bin Abbas da ya zo cikin Sahih Bukhari, ita abin da yake akan ta ciyarwa ne. Allah ya ce, "Ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin." Abdullah bin Abbas akwai qira'a shadda da ya karanta "Ala alladhina yutawwiqunahu wa la yutiqunahu." Wato wanda aka ɗora masa azumin amma ba sa iya yin sa saboda lalurar tsufa, to abin da yake akan su ciyarwa. To daga wannan tsohuwa za ta ciyar ne. Ciyarwa kuma hakikatan Qur'ani ya bar shi a buɗe, wanda a kowane rana ta samu miskini ta bashi abincin da zai koshi sau ɗaya. Plate abincin da zai koshi, koshi kuma ba wai mutumin ba, wanda ɗabi'atan mutane wannan abincin zai koshi da saboda wani za ka cika masa plate ɗin shi. Da ba irin sake cewa ba. A'a, wanda ka san a al'ada wannan abincin yakan koshi da mutum. To ka kira ka bashi ya ci, to ka rama, ka yi azumin na rana. Washe gari wani miskinin daban, washe gari har yawan azumi yawan miskinan da za ta ciyar, da za a ciyar mata. Ko ɗanyen abinci da malamai suke bayani, Malikiya sun ce mudunnabi, Hanafiya suka ce rabin sa'i mudunnabi ne. Almuhim, abin da ya fi sauƙin ciyarwa, kamar shi Anas bin Malik haka ya same shi lokacin da ya tsufa, da aka yi azumi shi bai ciyar a farko ba, sai da aka gama azumin ya ga kwana 30, sai ya yi abincin da zai ishi miskinai 30, ya gayyace su kawai suka zo suka ci abinci suka koshi, shi ke rana ɗaya. Wanda wannan shi ne madadin azumi. Saboda ka wannan tsohuwa ko a ɗauki kowane rana a ciyar da miskini, ko kuma idan aka idar da azumi in 29 aka yi ko 30, a dafa abinci a nemi miskinai 30 ko 29 a ba su abinci. Amma ba a tara abinci. La shakka akwai ra'ayoyin malamai waɗanda suke ganin za a iya tara a ba miskini ɗaya ko miskini biyu, amma wannan ra'ayin ba shi ba ne. Kowane rana yana zama matsayin miskini ɗaya. Saboda haka ana son adadin azumi adadin miskini. Saboda haka wannan shine abin da za a yi wa wannan tsohuwa, in ita ne ko kuma jikokinta ko dai ‘ya'yanta ko mijinta ko ita in tana da hali kenan, haka za ta yi, wallahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mai tambaya tana cewa Ana a yi wa mata nasiha a kan sa turare a yayin da za su fita unguwa. Tambayar ta na biyu kuma, sannan maza a yi musu nasiha a kan kyautatawa matansu. Wallahi malam, mata na cikin baƙin ciki da ɓacin rai, sai ka ga mace na kyautata wa miji amma shi bai damu da ita ba, sai da kyautatawa wasu, ko kuma ya yi ƙoƙarin yadda kyautatawa wajen yarinyar da yake nema a waje, amma matarsa ta gida ko
To, a baiwar Allah, wanda mata za su iya wa mata nasiha, na san akwai mata wanda suke makaranta, wanda suke mata. La shakka Allah ta'ala da ya faɗi ya ba da dokoki wanda za ku ga Suratul Nur, sura da ake kiranta surar haske. To sura ce da Allah ya kawo ta don kare al'umma daga zinace-zinace. Wanda ya yi zinan, me za a masa? Wanda bai yi ba, kariya daga faɗawa zinace-zinace. Allah da ya zo kan mata ta ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, har zuwa inda wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Da ya faɗi abin da mata in sun yi za su kare kansu daga zina, za su kare waɗansu daga kallonsu ko bibiyarsu ko ƙoƙarin alaƙa da su. Ya ce su rinsa idanuwansu, wanda yana ɗaya cikin bala'i, farkon makami dafi. Akwai waɗansu a nan gurin, amma ba wannan sun fi kyau. Me za ka fi so ka gani? Wanda yake cikin kwalin da ce ku je maka cikin kwalin da gani, saboda wannan ka riga ka gama. Kuma wallahi farkon yaƙin shedan da ya yi wa ɗan adam shi ne bayyana sirri. Itaciyar da Adam ya fara ci, me ya same shi? Fa badat lahum sawatuhuma. Suna ci daga bishiyar sai dukkan kayan jikin su ya zo, wanda ba su taɓa ganin sirrin junansu. Saboda haka kada ta saka tufan da zai ja hankali, ko ya zama mai kyau ne, ko kuma wanda yake matsatsi da yake bayyana shape ɗin jikinta, ko ya zama da shara-shara, transparent, ana ganin jikin da annabin Allah yake rubba kasiyatin ariyatin yawmal qiyamah. Zai yi ita tana ganin ta saka, amma a sirrance take tafiya. To uwa uba kuma ta fesa turare daga nan can da ya kamata mijinta ne kaɗai ya ji wannan ƙanshin. Tana inviting da ya tabbata sunan na Abi Dawud ko hadisi Abi Musa ko hadisi Abi Hurairah, cewa duk macen da ta shafa turare, wanda da can irin turaren nan ne na wuta, wanda ta yi shi ta fito za ta je masallaci don a ji ƙanshin ta, to ita kaza da kaza ne. Riwaya Abu Hurairah, ita mazinaciya ce. Ba ta riga ta yi zina ba, amma wannan manufar da ta yi ta kama hanyar yaɗa ɓarna ne a bayan ƙasa, saboda yana cikin kaso na zina kallo. A riwayar Abi Hurairah cewa ma ta koma gida ta yi wankan janaba. Shi yasa Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna. Kada tana tafiya, da can sukan saka unguwa, ado ne da mata suke sakawa a kafa yana ƙara. Tar tana tafiya tana faras faras faras, ta wuce gaban maza. Me zai ja hankalinsu? Ƙaran abin. Shi yasa zinan mace duk inda take saka abu. Me mace ta fi so a hannu mata? Wallahi mace a duniya ba abin da ta fi so irin gashi. Haka ne ba haka ba? To gashi yana cikin al'aurar mace. Kunnenta inda za ta saka abu yana cikin al'aurar, balle kuma wuyanta ne warwaron Zo wucewa sai ta yi. To yau akwai takalmi za ta taka kawai da ta ji takun gode da hankali. To amma wani lokaci zai yi ba mata ba ne, maza ma muke siya musu. Ka saya mata, wallahi ka saya ka gunguje mata. Duk ce wani malami ya zo ya ce a daina saya mata kaya, ka gunguce ta, amma ka saka ka ce ki ban yawo a gida. To wanda yake ka akwai wanda yake mata haka, to shi yasa ta ce ba a damuwa. Ita in ta yi ma ba sai ta ita. To ina fatan dai babu kishi a cikin al'amarin. Saboda wata shi akwai muna da experience kasancewa na amsa fatoyi bila adadin a Amurka ciki. Mace ba tana zama da lafiya da mijinta, da ran da ya ce zai nemi aure, to ranar za ta kawo maka aure. Wata ma za ta ce ni da ma haƙuri nake da shi, baya kusa, amma yanzu yana son ya ƙaro wata. Yo, tun tuni baki faɗa ba sai da yanzu zai ƙaro wata. Anya akwai gaskiya cikin al'amarin ba? So la shakka muna da ƙarancin al'adar Bahaushe da Fulatani wajen kulawa da mace. Wallahi addini ba inda, wato ba abin da ya kai addinin Musulunci kulawa da mace. Duk wani abin da za ka yi, ka yi da matarka. Ku fita yawo kana riƙe da ita. Ba za ka iya riƙe wata ƴar iska, matarka kuma ba za ka yi wata ba. Duk abin da kake gani a wata, me yasa ba za ka sa matuƙar bai saba addini ba? Wannan ba annabin Allah yake, matar ma ka sadu da ita kana sha'awa, sadaka, ladan sadaka ke. Har sahabi shi annabin Allah, sha'awa ta nan ya ba ce to ga haramun da kake ba. To ta yaya za ka ce wani saboda wauta yana neman aure ya fallasa gidansa, ya wulaƙanta matarsa kafin ya aure wanda zai auro? Yanzu aure bai yiwu ba, tana kallon sa a mutumin banza marasa hankali, gidansa gashi sirrin gidansa a hannun. Ana samun haka ba? Ya kashe mata maƙudan kuɗi da ta watsi da shi. Ya kashe mata kuɗi, ya kashe, ya kai ta Dubai, ya kai ta kaza, a banza a banza. Matan da kuma ko sa'ad da ta amma kai wa wannan shirin kan mata da to don Allah ɗan uwa, kake misala ki ci gaba da yi. Wallahi ina da wani sirri. Ai mace ta fi ƙarfin namiji. Ai annabin Allah ne ya faɗa. Duk da ya sifanta da tauyen hankali, ya ce bai ga abin da yake da tauyen tunani da hankali da ke juya tsayayyen namiji irin mace ba. Duk sarauta, duk mulkin ka, aka zo gida ka cire rawani kana kwanta. Duk malantanka, kana buɗe ido wa mutane kai mai wa'azi ka wannan ke sama. Duk mulkin ka da kake ji kai kaza ne, honorable, to ita ce honorable. Amma ba za ka zama honorable ba sai kin yi abin da za ki samu honorable. Ki yi abin, ki ado, ki dafa masa abinci da in ya ci, duk inda ya ci abinci ya wallahi sai abincin gida. In ya ga wani Allah ya ce wallahi sai na gidana. In ya ji wani ƙarfi ya ce wallahi sai na gidana. In ya ga tsafta ya shigo gidan ya ji ko ina kawai baya so in ba gobe ba. Ya yi tafiya, ya je Lagos, ya je Saudiya aikin umra, yana gamawa bai je da matarsa ba. Wallahi gidana kawai da ke tunani a ɗakin Ka'aba gaba na. Ba za ki iya yin haka ba. Amma saboda ya miki ke maki ba sai ta kirki. Ai kin ga da tura in kin ki zama da mene, in ki zama kan tuwa. To da ka karki karaya, ki ci gaba da yin abubuwan da za su kawo shi. Kai kuma ka ji tsoron Allah, matarka matarka ce. Allah ta'ala shi.
Wannan ta yi kama da tambayar da ya yi musamman. Wani tana cewa, "Assalamu alaikum. Muna wa malam barka da zuwa da fatan Allah ya saka alheri, amin. Malam, tambaya ta a shi ne, mijin da baya kyautata ko baya son kyautata wa iyalin shi, sai dai na mutanen waje da 'yan uwansa, ko bai hukunci?"
Na Allah hadisi ne da Bukhari da Muslim.
Yake cewa in Allah ya maka baiwa to ka fara, sa'an nan wanda take yi ne ba. Wanda kuwa zai yi magana na cewa idan ya zama abincin da ya rage rage mutum ɗaya zai ke ga mahaifin waye ba ka ba? Alhaji na bayan in kai ne ya zaka yi? Eh, matan ka za ka fara ba ka mahaifiyar ka, ka barta da yunwa ka ba matan ka. Kun goyi bayan shi? A ɗabi'a na Bahaushe. To ko mata in ku ne ya za a yi? Ba mahaifiyar mijinki ba, mahaifiyarki. Mahaifiya za a fara ba ko mata? Mahaifiya ke a barki ba matsala. To jama'a, me shari'a ta tanadar? Da kila kwanan zai ba ku bayani.
Ciyarwa.
Eh.
Kuma in mahaifinka da hakkinsa da shi ke ci gaba.
Wannan shi ne gaskiya. Asali matar ba ta da wanda zai ciyar da ita a duniya ba. Mahaifiyar ka ce, kafin ta zama mahaifiyar ka wanda ce da ita? Kuma kai ne kai kaɗai? A? Wataƙila kuna da yawa a wurin ta. Saboda haka hakkin ciyarwa wanda za a iya raba aure idan ta gaza a ciki ne mata. Saboda haka a wannan yanayi matar ka ta cancanta hakkin shari'a. Saboda shi yasa annabin Allah yake faɗa hadisin Sa'ad da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad da ya rashin lafiya yake cewa hatta al-luqmata tajala fi imra'atiha, hatta lokacin da za ka ɗauka saboda soyayya da jin daɗi kana saka wa matarka a bakinta. Za ka ga cewa wannan wataƙila wanda ya gani zai yi ɗan iska ne ciki. Addini ne. Shi akwai lada. Saboda haka wannan ɓangare ba ana nufin wulaƙanta iyaye ba ne ko tauye haƙƙin iyaye haka. Amma Allah ta'ala adili ne, yakan yi abin da wato akwai adalci ciki. Ana fahimtar wannan. Saboda ka lashe da haƙƙin matarka tana gaba da haƙƙin kowa wajen ciyarwa, wajen tufatarwa, wajen zama. Shi yasa Allah ta'ala ce matarka ba sirrin ka ne. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Da zarar ka bar wani abu na matarka, kamar ka bare wani abu, ka yaye wani sirri. Shi yasa aka ce in ka sake ta sakin da akwai dawowa ka, don tana fita ta koma gidanku, kamar ka yaye wani abu ne, ka buɗe ƙofa bararraki barna za ta ci gaba, masu shigowa su ce mata kan yadda ki koma ki yi kaza, su yi ta bata abin. A ƙarshe kana son ta dawo ka ce ba, amma tana nan a gidanka kullum ta yi ado, kuma aka ce kai za ka ce da ita, kai za ka kawo mata cefane, amma ba za ka taɓa ta ba, amma kuma hidimarta yana anya. Haka zan ci gaba har ta gama yadda nan ta ki dawo. Da hikimar shari'a ce. To daga wannan shi.
Jazakumullahu khairan. Wannan tana cewa, assalamu alaikum. Muna wa malam fatan alkhairi. Malam, ya halatta mutum ya ba wa ‘ya'yansa zakka? Suna makaranta ne kuma suna buƙatar kuɗi, to shin hakan ya dace?
Bai dace ba, haram. Yaro ba a ba da yaro a zakka. Tsakanin uba da ɗa babu. Babu. Sai dai a wannan yanayi idan bashi ya haɗe yaro, za ka iya biyan masa bashi, ba shi za ka.
Saboda asali yaro ai kasabin ka mallaka, ai kamar ka cire ne ka mayar wa Allah ta'ala ya tabbata cewa yaro kamar dukiyanka ne, da ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, sai ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Me wa ma kasaba? Ai auladu, dukiyarsa da ƴaƴansa ba su masa. Wanda hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, yaro da ya kawo karan mahaifinsa cewa yana daidai masa dukiya, ya ce an wa maluka li abika. Ba ana nufin kuma uba don kana da yaro da dukiya ka dinga ba da dukiya ka kashe, a'a, sai akwai buƙata. Saboda ai ba sai lokacin da ka ba, shi yasa wasu suka ce hatta makusanta wanda kai kake ɗaukar nauyin su bai kamata ka ba su zakka. Ƴan uwanka wanda dama sun tsammani su ai ba zakkan ka kaɗai suke buƙata, kayan dukiyar nan ai nasu ne gaba. To daga ka rinka, shi yasa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin. Ko saboda haka babu zakka tsakanin uba da aka tsakanin mata da miji. Wato miji ba zai ba matarsa zakka ba, amma mata za ta ba miji. Idan ya cancanta ba, ba wai kawai yana da shi ce ƙara masa. A'a, yana cikin hali na buƙata, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud, matarsa Zainab tana sana'a, tana da dukiya, tana da gwalagwalai. Wani rana ita ma take taimakawa a cikin gidan. Ta ji wa'azi. Annabin Allah ya ce mata su ne mafi yawan ɗan wuta, amma daga cikin abin da zai tsare su daga wuta akwai sadaka, akwai zakka. Ta ce ina da gwalagwalai da na ajiye, bari in je fitar da zakarsu. Ta dawo gida ta fito da su, ta ce wa Abdullahi bin Mas'ud, na ji wa'azi a masallacin Annabin Allah ya ce kaza ga wannan zan je yi zakarsa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ni ba na fi cancanta. Ni mijin ki ba na fi cancanta. Ta a'a, to babu laifi, ka je ka yi fatawa, annabin Allah ya gaya mana me shari'a ta ce. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to ai ke da matsala, ki tafi da kanki ki tambayi manzon Allah. Shi ne ta tafi gidan manzon Allah, ta yi sallama da ita da wata Zainab, suka shiga, ta tambayi annabin Allah, annabin Allah ya jinjina mata. Ya ce kin yi zakkanki yayi, ga ladan zakka, ga ladan zumunci, ga ladan tara soyayya. Ko ba kawai? Saboda haka mace takan iya ba mijinta zakka, amma miji, saboda mace kwata-kwata a musulunci ba ta tun aihuwanta Allah ya ɗora responsibility ta akan iyayenta. In ba iyayen, yan uwanta Allah ya ɗora musu responsibility. Har ta zo ta yi aure, ta yi aure, mijinta shine responsibility. In mijin ya mutu, ƴaƴanta su za su ɗauki responsibility. Haka asali ba a musulunci, in ka ga wannan ta dagula da ake yi, to ba an sake hanya ne. Shi yasa ake gogayya, ita ma sai ta nemo, wadda tana gudu, ita ma rana za ta wuce. Kuma ba hana mace sana'a ba. Amma asalin wai responsibility wannan shi ne.
Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum. Malam, mijina ya rasu ya bar ni da yara takwas. Ba cin yau ba na gobe. Ga dangin miji sun addabe ni da na bar gidan gado, na rasa yadda zan yi, don Allah malam a taya ni da addu'a.
Yanzu addu'a take buƙata, Allah gane ku su. Ya danganta, wani lokaci mazaje suka yi kuskure. Wani zai fifita, kamar yadda wancan na faɗa, ya fifita danginsa. Wallahi bayan mutuwa, wallahi da ƴaƴanka da matarka ba su ta wulaƙanci. Farko wanda za su samu matsala, na sha jin wannan matsala, ba wai ina faɗa ne haka. Wallahi zai bar dukiya, amma yaransa za su rayu cikin talauci. Wani can wanda da ya yi da shi ɗan uwansa, ƙaninsa, wane ne, ya je ya danne dukiya. Ko abokinsa. Haka ba daidai ba ne. Annabin Allah cewa ya yi wa Sa'adu lokacin da yake ganin zai rasu, ya ce a'a, ya ce dukiya na ba da wanda za ta gaje ni sai mace ɗaya. Saboda haka na ba da dukiya ta sadaka. Ya ce ya ce na ba da rabin dukiya. A na ba da kashi biyu cikin uku na dukiya. Annabin Allah ya ce rabin dukiya, ya ce Ya ce kashi ɗaya cikin uku na bari bayan mutuwa na sadaka. Gaban Allah sai ya ce masa kashi ɗaya cikin uku ya yi yawa da ka bar magadanka cikin wadata. Yana nuna ya fi ka bar su a bayan ka suna barace barace. Saboda ka wani lokacin kuskure mutum ya yarda da waɗansu, which is reality, kana raye wallahi ɗan uwa da ka masa hanya, in ka zo ka talauce wallahi manta wa. Ya kamata ka dubi waɗansu su zama maka izina. Saboda haka bai kamata a yi haka. Mu ji tsoron Allah daidai. ‘Ya'ya sun fi kowa ƙarfi a gado. Mace akwai ɓangarori guda uku da ba su haɗuwa duk yadda aka juya. Ɓangaren aurace, ɓangaren haihuwa, ɓangaren iyaye. Waɗannan ɓangarori duk yadda aka juya, idan aka yi rasuwa akwai su, ba za a taɓa hana su. To daga wannan ya kamata ta nemi wanda za su taya ta wannan faɗa, su kwato mata hakkinta. In kuma an santa, ya kamata a ce musulmi suna da irin waɗannan wanda za su bibi irin waɗannan cases ɗin a fatan wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Saboda ana samun wannan da yawa. Allah ya sa, Allah ya gane da su kuma.
Assalamu alaikum. Malam, dan Allah ina fara addu'a, gobe za a yi wa ‘yata tiyata, don Allah ya taya ni da addu'a.
Ma a sun fi Allah wani ta'ala ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya sa shi ne sanadiyyar warkewarta, sa jinyar ta yi ya zama kafara, wanda suka yi kuma